Cikin labaran za a ji cewa matafiya sun rasa tudun dafawa bayan da ƙungiyar kwadago ta rufe ƙofar shiga filin jirgin sama Abuja, a yayin da gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da matakin da 'yan kwadagon suka ɗauka. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta soma raba muhimman kayayyakin zaɓen gwamnan jihar Imo. Majalisar Wakilai za ta yi bincike kan magungunan zazzaɓin cizon sauro na bogi da ake amfani da su a ƙasar nan. A ƙetare kuwa za a ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka za ta ƙaddamar da siyar da tikitin ƙwallon gasar cin kofin Afirka ta hanyar amfani da sadarwar intanet. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Alhamis 25 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 9 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai ya gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. To kafin nan dai, cibiyar da ke bayar da lambar yabo ga ma'aikatan rediyo a Najeriya ta tsawaita damar kada ƙuri'a ga ƙwararru masu karanta labarai da za a karrama a bana. Jamila Siyoji Adam ta nan Arewa Rediyo na cikin wasu masu takarar neman samun wannan lambar karramawa ta shekarar 2023. A ziyarci shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin duba adireshin da ke ba da damar dangwala ƙuri'a. Yanzu kuma ga labaran B da B. Matafiya sun rasa tudun dafawa a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a yau, a daidai lokacin da mambobin ƙungiyoyin kwadago suka tare hanyar shiga. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mambobin ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka gudanar da zanga-zanga wadda ta toshe hanyar shiga filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe a Abuja. Ƙungiyoyin sun taru ne a filin tashi da saukar jiragen saman da ƙarfe 8:58 na safiyar yau domin tabbatar da ganin mambobinsu da ke aiki a ɓangaren sufurin jiragen sama sun bi umarnin dakatar da tashoshin jirage da za su je birnin Owerri na jihar Imo. Idan za a iya tunawa dai, biyo bayan cin zarafin da aka yi wa shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero, ƙungiyoyin kwadagon guda biyu sun ɗauki ƙudurin ƙauracewa jihar Imo. Kazalika, sakamakon rikici tsakanin su da gwamnatin jihar Imo, ƙungiyoyin kwadagon sun ayyana yajin aikin gari baki ɗaya wanda za a fara a ranar Talata 14 ga watan Nuwamba. A wani ci gaban kuma, ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ya ga baiken zanga-zangar da ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka gudanar a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe Abuja. Da safiyar yau ne ƙungiyoyin kwadago suka rufe filin jirgin saman a wani mataki na nuna bacin ransu kan takaddamar da ke tsakaninsu da gwamnatin jihar Imo, bayan da aka lakaɗawa shugaban su Joe Ajaero na jaki a jihar. Lamarin dai ya haddasa samun gurguncewar ayyuka a filin jirgin saman, wanda hakan ya sa matafiya suka riƙa yin wato suka riƙa rasa tudun dafawa a filin jirgin. Sai dai a lokacin da yake tsokaci kan matakin da ƙungiyoyin kwadagon suka ɗauka, ministan sufurin jiragen saman ya ga baikin matakin, ya kuma yi kira ga ƙungiyoyin kwadagon da su mai da wukar su cikin da su mai da wukar domin kare muhibbar ƙasar nan. A wani ɓangaren kuma, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na jihar Enugu ya ce matsalar daukewar hasken wutar lantarki na tsawon lokaci da ake fuskanta a bakin ɗayan jihar Imo matsala ce da tafi ƙarfinsa, inda ya buƙaci al'ummar jihar da su kasance masu haƙuri da yanayin da suka tsinci kansa a ciki. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen sadarwa na kamfanin Emeka Eze. Ya bayyana matsalar wadda ta ɗauki tsawon kwanaki 9 na da alaƙa da yajin aikin da ƙungiyoyin kwadago ke yi a jihar, wanda al'amarin ya zama abin ban takaici. Ya ce 'yan ƙungiyar kwadago sun rufe tashar da ke ba su wutar lantarki a garin Ebo, wanda hakan ya sa babu wata hanya da kamfanin zai samu wutar da zai rabawa abokan hulɗarsa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar jihar Plateau ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a sakamakon ƙin cika mata alkawarin da gwamnati ta ɗauka tun a shekarar 2022. Shugaban ƙungiyar Dr. Hassan Zita ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar. Sanarwar ta ce wasu daga cikin bukatun da aka kasa cika mata sun hada da rashin gudanar da ayyuka da rashin gina ƙarin Ɗakunan kwanan ɗalibai da kuma rashin samar da matsugunnin malaman jami'ar da za su riƙa kwana. Sauran bukatun sun hada da rashin katange makarantar, sai kuma rashin ba da horo ga malamai da kuma kin samar da ofishin 'yan sanda a jami'ar da sauransu. Gabanin zaɓen gwamnan jihar Imo da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, a yanzu haka hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta rarraba kayayyakin zaɓe a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar guda 27. Hukumar ta rarraba kayayyakin ne a reshen babban bankin ƙasa da ke birnin Owerri, inda ta rarraba na'urorin tantance masu yin zaɓe da takardun dangwala ƙuri'a da kuma takardun ɗaukar sakamakon zaɓe ga ƙananan hukumomin jihar guda 27. Kwamishinan hukumar mai kula da shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan, Kenneth Ukegu, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske a lokacin da ake rarraba muhimman kayayyakin zaɓen da tsakar ranar yau, ya bayyana cewar hukumar ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen na ranar Asabar. Ya kuma ba da tabbacin cewar za a gudanar da zaɓen ne a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar guda 27, a sakamakon yadda jami'an tsaro suka tabbatar da ingancin tsaro a jihar baki ɗaya. A wani ɓangaren kuma, sifetar rundunar 'yan sanda na ƙasa ya tura sabon kwamishinan 'yan sanda zuwa jihar Imo da za a gudanar da zaɓen gwamna cikinta a ranar Asabar mai zuwa. A wata sanarwa da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya bayyana cewar an tura Dan Juma Aboki a matsayin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Imo. Haka zalika an tura Tunji Disu a matsayin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers. Sufetin 'yan sandan ya ba da umarnin tura sabbin mataimakansa guda 14 da kuma kwamishinonin 'yan sanda guda 24 zuwa jihohi daban-daban na ƙasar nan. To, iyalai da kuma dangin jami'an 'yan sandan da suka rasu a lokacin da suke tsaka da gudanar da ayyukansu a jihar Katsina sun karɓi wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 43 da dubu 300. A yau ne kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Musa ya miƙa cikin kuɗi ga iyalan mamatan a shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina a madadin sifetin 'yan sanda na ƙasa. Ya bayyana cewar yunkurin wani ɓangare ne na inganta walwalar iyalan mamatan ta ƙarƙashin shirin inshora. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya gode wa ƙoƙarin sifetin 'yan sanda na ƙasa kan jajircewarsa na inganta rayuwar jami'an 'yan sanda, tare da yin kira ga waɗanda za su ci gajiyar kuɗin da za su yi amfani da su ta hanyar da ta dace. To, bai kamata a baiwa jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC damar riƙe makamai don inganta ayyukansu ba. Hakan dai na kunshe ne cikin wani rubutaccen sako da ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC Joseph Ipia ya aike wa shugaban majalisar dattawa. Ipia ya bayyana cewa a yanzu haka ma Najeriya tana fama da mutane da dama masu riƙe makamai ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar asarar rayuka a faɗin Najeriya. Ya yi bayanin cewa baiwa jami'an hukumar damar riƙe makamai zai kawo ƙarin matsaloli. Dan takarar ya kuma ƙara da cewa ƙasar nan ba ta buƙatar ƙarin hukumomi masu riƙe da makamai, amma tana buƙatar a faɗakar da al'ummarta wajen zama da juna cikin lumana. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Muhammad Isa a matsayin babban mataimaki na musamman kan harkokin masu buƙata ta musamman. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan kafafen yada labarai Ajuri Ngelale shine ya bayyana naɗin a yau a fadar gwamnati da ke Abuja. Ngelale ya bayyana cewa naɗin ya biyo bayan aniyar Tinubu na tabbatar da ganin an dama da kowane ɓangare na al'ummar ƙasar nan a shugabancinsa. Gwamnatin tarayya ta ga baikin furucin da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi, wanda ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu bai damu da wahalar da 'yan Najeriya ke ciki ba. Peter Obi ya yi wannan kalami ne kwana da ɗaya bayan da shugaban ƙasar ya saka hannu kan ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin bana na naira triliyan 2 da biliyan 17, inda Peter Obin ya wallafa wani sako a shafinsa na X da ke cewar shugaban ƙasar ya ki mai da hankalinsa kan abubuwan da ke buƙatar samun agajin gaggawa a ƙasar nan. Sai dai a martanin da gwamnatin tarayya ta mayar masa a yau ta hannun ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, ya ce ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin ba wanda ya shafi dukkanin al'ummar ƙasa ba ne, sai dai kawai ya ta'allaka ne kan magance wasu ƙalubale da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu. Ministan gidaje da tsara birane Ahmad Dangiwa ya ce gwamnatin tarayya ba za ta lamunci rashin kammala gine-gine ba a faɗin ƙasar nan. Dangiwa, wanda ya bayyana hakan a yayin wata ziyarar ganin ayyuka da aka fara yi a shekarar 2019 wanda gwamnati da hukumominta suka samar a yau a Abuja, Ya ce za a zakulo masu tsara taswirar gine-gine da masu aikin kwangila da ke kin kammala ayyukan da aka ba su. Ministan ya ce ba za a lamunci halin masu tsara taswirar gine-gine na yin watsi da ayyukan da aka ba su ba, inda kuma ya ba da shawarar cire dukkanin ciyayi da suka fito a cikin wuraren da ba a kammala aikinsu ba. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce har yanzu tsohon gwamnan jihar kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ubangidan shi ne. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau a Fatakwal da ke jihar Rivers a wani taron ɓangaren shari'a na jihar da aka gudanar na shekarar 2023 da shekarar 2024 wanda Wike ya halarta. Ya bayyana rikicin siyasa da ake fuskanta a jihar a kwanan nan a matsayin abin da ya wuce, inda ya buƙaci samun zaman lafiya a jihar da ke cike da albarkatun mai. Fubara ya bayyana cewa duk da dai ana fuskantar ƙalubale a jihar a yanzu, matsalolin siyasar da ake samu a jihar zai wuce kuma zai tabbatar da cika alkawuran da ya ɗaukar wa jihar. Majalisar Wakilai ta ba da umarnin gudanar da bincike a shiyoyi shida na ƙasar nan kan magungunan cutar zazzaɓin cizon sauro na bogi. Majalisar ta kuma buƙaci kwamitin majalisar kan cuta mai karya garkuwar jiki da TB da kuma zazzaɓin cizon sauro da su gudanar da bincike kuma su gabatar da rahoton a cikin makonni 4. Matakin na majalisar a yau ya biyo bayan wani ƙuduri na gaggawa da mambobin biyu daga jihohin Edo da Abia, Billy Osawaru da Osanwa Ibe, suka gabatar a majalisar a yayin zamanta na yau. A cewar mambobin, binciken zai baiwa kwamitin bayanai da za a yi amfani da su wajen sanin matakin da za a ɗauka don rage adadin mutuwar mutane da suke yin amfani da magungunan cutar zazzaɓin cizon sauro na bogi a nan Najeriya. To, babban ofishin jakadancin ƙasar Canada a Najeriya ya bayyana cewar har yanzu ƙofar ba da biza ga 'yan Najeriya da ke muradin zuwa ƙasar ta ofishinta na Abuja da Legas a buɗe take. Jami'in sadarwa na ofishin jakadancin Demilade Kosemani shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da rassan ofishin da ke Abuja da Legas suka fitar. Sanarwar ta biyo bayan tashin gobara da aka samu a wani ɓangare na ginin ofishin jakadancin da ke Abuja a ranar Litinin. Sanarwar ta ce har yanzu ana ci gaba da ba da biza ta neman zuwa ƙasar Kanada ga masu buƙata. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Karfe 6 da minti 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ba da umarnin tura bataliyar dakarun soji 3,300 domin daƙile ayyukan masu haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya, wanda ke haddasa wa ƙasar asarar dala miliyan 26. An yi wa shirin tura dakarun sojan da taken Operation Prosper, wanda ke da manufar tabbatar da doka sau da kafa. Dakarun sojin ƙasar haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda za su gabatar da sumaman ne tun daga watan jiya zuwa watan Afrilun sabuwar shekara ta 2024. Matakin ya biyo bayan tura irin wannan runduna a shekarar 2019 domin tarwatsa gungun masu aikata laifuka a yammacin gundumar Cape na ƙasar. Ƙasar ta bayyana cewar ayyukan masu haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya na haddasa mata salwantar biliyoyin kuɗin shiga da ya kamata ta samu ta ɓangaren zuba jari a kowace shekara. A sauran sassan duniya kuwa, kotun kolin ƙasar Amurka da ke zamanta a Minnesota ta yi watsi da yunkurin cire Donald Trump daga cikin zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a jihar da ke arewacin ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da kotun kolin jihar a ranar Laraba ta ce a shirye take ta saurari kararrakin da za a shigar a kan zaɓen shugaban kasa da za a gudanar a watan Nuwambar shekarar 2024 waɗanda za su kalubalanci cancantar Trump na tsayawa takara. Yunkurin shigar da kararrakin da zai hana Trump tsayawa takara suna hanya a jihohi daban-daban na ƙasar, a sakamakon zargin Trump da karya rantsuwar aiki da ya yi ta hanyar shiga zanga-zangar da magoya bayansa suka gudanar a Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2021. Mai shari'a Natalie Hudson ta kotun ta yi watsi da yunkurin hana Trump shiga zaɓen fidda gwani.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kasar Saudiya ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninta da Najeriya ta ɓangaren sarrafa makamashi. Ministan makamashi na ƙasar Saudiya Abdulaziz bin Salman ne ya bayyana haka a yayin shirye-shiryen fara taron bunƙasa tattalin arziki tsakanin Saudiya da ƙasashen Afirka wanda aka yi a yau a birnin Riyadh. Masu ruwa da tsakiya ɓangaren mai da iskar gas sun tattauna kan halin da kasuwar man fetur take ciki a halin yanzu da kuma wasu ɓangarori da ke da nasaba da sarrafa makamashi. Shi ma a nasa jawabin, ministan kuɗi na ƙasar Saudiya Muhammad Al-Jadan ya ce asusun samar da ci gaba na ƙasar zai sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi guda biyu ta kimanin riyal biliyan 2, daidai da dala miliyan 533, a tsakanin ƙasar da kuma ƙasashen Afirka. Wannan sanarwa na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, wanda zai fara kankama daga gobe Juma'a 10 ga watan da muke ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon kafa ta Afirka CAF ta ce za ta fara sayar da tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a ƙasar Cote d'Ivoire ranar Asabar 11 ga watan Nuwamba ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwar intanet. Wata sanarwa da aka fitar a shafin intanet na hukumar ta CAF da yammacin yau ya ce ɗaukar sabon matakin na nufin jawo hankalin masu sha'awar kallon ƙwallon kafa a faɗin nahiyar da ma duniya baki ɗaya domin zuwa kallon gasar. Hukumar ƙwallon kula da harkokin ƙwallon kafar Afirka CAF ta ƙara da cewar matakin zai baiwa magoya bayan harkokin wasanni damar samun tikitin shiga gasar da za a yi a ranar 13 ga watan Janairu zuwa 11 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 cikin sauƙi ba tare da fuskantar wata wahala ba. A wani labarin kuwa, za a buga kwantan wasan gasar League mai daraja ta ɗaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille da Lyon a ranar 6 ga watan gobe, kamar yadda hukumar da ke shirya gasar ta Faransa ta bayyana a yau Alhamis. An dai sanar da lokacin da za a buga wasan, amma ba a faɗi wurin da za a fafata wasan ba, lamarin da ya ƙara ɗaga hankalin magoya bayan ƙungiyoyin guda biyu. Tun da farko an soke gudanar da wasan da aka shirya yi a ranar 29 ga watan jiya, 'yan sa'o'i kafin a yi wa motar bas ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ruwan duwatsu, wanda hakan ya sa aka jiwa mai horaswa Fabio Grosso ciwuka. To sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ta ce za ta ƙalubalanci wannan mataki da aka ɗauka a yau ɗin nan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Gaya da ke nan Kano da Katsina sai Dutse da ke jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 35 zuwa 36. Yanayi a Oka na jihar Anambra sai Enugu za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 da 32. Yayin da Apapa na jihar Legas zai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Lome na ƙasar Togo zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, sai Duwala na ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin ruwa akan ma'aunin Celsius 31.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 9 ga watan Nuwamba shekara ta 1963, wani ibtila'i na biyu ya faru a Japan. Mahaƙar ma'adanan gwal ta Mike ta fuskanci wata babbar fashewa da ta yi sanadin mutuwar sama da mutane 400 a lokaci guda. Wani hatsarin jirgin ƙasa guda uku ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 150. An kiyasta cewa sama da mutane 600 ne suka rasa rayukansu a sakamakon waɗannan tagwayen ibtila'i. A ƙarshe, a irin wannan rana 9 ga watan Nuwamba a shekarar 2005, wasu 'yan ƙunar baƙin wake uku suka kai hare-hare a lokacin Guda a lokaci guda kenan kan wasu otal uku a birnin Amman na ƙasar Jordan, inda suka kashe mutane 60 da tare kuma da jikkata wasu mutane kenan da dama. Sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa matafiya sun rasa tudun dafawa bayan da ƙungiyar ƙwadago ta rufe ƙofar shiga filin jirgin sama Abuja, a yayin da gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da matakin da 'yan ƙwadagon suka ɗauka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta soma rarraba muhimman kayayyakin zaɓen gwamnan jihar Imo. Majalisar Wakilai za ta yi bincike kan magungunan zazzaɓin cizon sauro na bogi da ake amfani da su a ƙasar nan. A ƙetare kuwa, an ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka za ta ƙaddamar da siyar da tikitin ƙwallon gasar cin kofin Afirka ta hanyar amfani da sadarwar intanet. A cibiyar da ke bayar da lambar yabo ga ma'aikatan rediyo a Najeriya ta tsawaita damar kaɗa ƙuri'a ga ƙwararru masu karanta labarai da za a karrama a bana. Jamila Siyoji Adam ta nan Arewa Rediyo na cikin masu takarar neman samun wannan lambar karramawa ta shekarar 2023. A ziyarci shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin duba adireshin da ke ba da damar dangwala ƙuri'ar. Karin maganar mu a yau cewa yake yi: masu abin ne da abinsu, ɗan kura da kallabin kitse. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara. Bashir Sarki ya sada da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. A cikin labaran za a ji cewa matafiya sun rasa tudun dafawa bayan da ƙungiyar kwadago ta rufe ƙofar shiga filin jirgin sama Abuja, a yayin da gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da matakin da 'yan kwadagon suka ɗauka. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta soma raba muhimman kayayyakin zaɓen gwamnan jihar Imo. Majalisar Wakilai za ta yi bincike kan magungunan zazzaɓin cizon sauro na bogi da ake amfani da su a ƙasar nan. A ƙetare kuwa, za a ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka za ta ƙaddamar da siyar da tikitin ƙwallon gasar cin kofin Afirka ta hanyar amfani da sadarwar intanet. Masauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 9 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai ya gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. To kafin nan dai, cibiyar da ke bayar da lambar yabo ga ma'aikatan rediyo a Najeriya ta tsawaita damar kaɗa ƙuri'a ga ƙwararru masu karanta labarai da za a karrama a bana. Jamila Siyoji Adam ta nan Arewa Rediyo na cikin wasu masu takarar neman samun wannan lambar karramawa ta shekarar 2023. A ziyarci shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin duba adireshin da ke ba da damar dangwala ƙuri'a. Yanzu kuma ga labaran B da B. Matafiya sun rasa tudun dafawa a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a yau, a daidai lokacin da mambobin ƙungiyoyin ƙwadago suka tare hanyar shiga. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da mambobin ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka gudanar da zanga-zanga wadda ta toshe hanyar shiga filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe a Abuja.
Ƙungiyoyin sun taru ne a filin tashi da saukar jiragen saman da ƙarfe 8:58 na safiyar yau domin tabbatar da ganin mambobinsu da ke aiki a ɓangaren sufurin jiragen sama sun bi umarnin dakatar da tashoshin jirage da za su je birnin Owerri na jihar Imo. Idan za a iya tunawa dai, biyo bayan cin zarafin da aka yi wa shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero, ƙungiyoyin kwadagon guda biyu sun ɗauki ƙudurin ƙauracewa jihar Imo. Kazalika, sakamakon rikici tsakanin su da gwamnatin jihar Imo, ƙungiyoyin kwadagon sun ayyana yajin aikin gari baki ɗaya wanda za a fara a ranar Talata 14 ga watan Nuwamba. A wani ci gaban kuma, ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ya ga baiken zanga-zangar da ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka gudanar a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Abuja. Da safiyar yau ne ƙungiyoyin kwadago suka rufe filin jirgin saman a wani mataki na nuna bacin ransu kan takaddamar da ke tsakaninsu da gwamnatin jihar Imo, bayan da aka lakaɗawa shugaban su Joe Ajaero na jaki a jihar. Lamarin dai ya haddasa samun gurguncewar ayyuka a filin jirgin saman, wanda hakan ya sa matafiya suka riƙa yin wato suka riƙa rasa tudun dafawa a filin jirgin. Sai dai a lokacin da yake tsokaci kan matakin da ƙungiyoyin kwadagon suka ɗauka, ministan sufurin jiragen saman ya ga baikin matakin, ya kuma kira ga ƙungiyoyin kwadagon da su mai da wukar su cikin da su mai da wukar domin kare muhibbar ƙasar nan. A wani ɓangaren kuma, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na jihar Enugu ya ce matsalar daukewar hasken wutar lantarki na tsawon lokaci da ake fuskanta a bakin ɗayan jihar Imo matsala ce da tafi ƙarfinsa, inda ya buƙaci al'ummar jihar da su kasance masu haƙuri da yanayin da suka tsinci kansa a ciki. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen sadarwa na kamfanin Emeka Eze. Ya bayyana matsalar, wadda ta ɗauki tsawon kwanaki 9, na da alaƙa da yajin aikin da ƙungiyoyin kwadago ke yi a jihar, wanda al'amarin ya zama abin ban takaici. Ya ce 'yan ƙungiyar kwadago sun rufe tashar da ke ba su wutar lantarki a garin Ebo, wanda hakan ya sa babu wata hanya da kamfanin zai samu wutar da zai rabawa abokan hulɗarsa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar jihar Plateau ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a sakamakon ƙin cika mata alkawarin da gwamnati ta ɗauka tun a shekarar 2022. Shugaban ƙungiyar Dr. Hassan Zita ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar. Sanarwar ta ce wasu daga cikin bukatun da aka kasa cika mata sun hada da rashin gudanar da ayyuka da rashin gina ƙarin ɗakunan kwanan ɗalibai da kuma rashin samar da matsugunnin malaman jami'ar da za su riƙa kwana. Sauran bukatun sun hada da rashin katange makarantar, sai kuma rashin ba da horo ga malamai da kuma kin samar da ofishin 'yan sanda a jami'ar da sauransu. Gabanin zaɓen gwamnan jihar Imo da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, a yanzu haka hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta rarraba kayayyakin zaɓe a ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar guda 27. Hukumar ta rarraba kayayyakin ne a reshen babban bankin ƙasa da ke birnin Owerri, inda ta rarraba na'urorin tantance masu yin zaɓe da takardun dangwala ƙuri'a da kuma takardun ɗaukar sakamakon zaɓe ga ƙananan hukumomin jihar guda 27. Kwamishinan hukumar mai kula da shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan Kenneth Ukegu, wanda ya yi wa manema labarai ƙarin haske a lokacin da ake rarraba muhimman kayayyakin zaɓen da tsakar ranar yau, ya bayyana cewar hukumar ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen na ranar Asabar. Ya kuma ba da tabbacin cewar za a gudanar da zaɓen ne a daukacin ƙananan hukumomin jihar guda 27 a sakamakon yadda jami'an tsaro suka tabbatar da ingancin tsaro a jihar baki ɗaya. A wani ɓangaren kuma, sifetar rundunar 'yan sanda na ƙasa ya tura sabon kwamishinan 'yan sanda zuwa jihar Imo da za a gudanar da zaɓen gwamna cikinta a ranar Asabar mai zuwa. A wata sanarwa da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya bayyana cewar an tura Dan Juma Boki a matsayin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Imo. Haka zalika an tura Tunji Disu a matsayin sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers. Sufetin 'yan sandan ya ba da umarnin tura sabbin mataimakansa guda 14 da kuma kwamishinonin 'yan sanda guda 24 zuwa jihohi daban-daban na ƙasar nan. To iyalai da kuma dangin jami'an 'yan sandan da suka rasu a lokacin da suke tsaka da gudanar da ayyukansu a jihar Katsina sun karɓi wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 43,300.
A yau ne kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Musa ya miƙa cikin kuɗi ga iyalan mamatan a shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina a madadin sifetin 'yan sanda na ƙasa. Ya bayyana cewar yunkurin wani ɓangare ne na inganta walwalar iyalan mamatan ta ƙarƙashin shirin inshora. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya gode wa ƙoƙarin sifetin 'yan sanda na ƙasa kan jajircewarsa na inganta rayuwar jami'an 'yan sanda, tare da yin kira ga waɗanda za su ci gajiyar kuɗin da za su yi amfani da su ta hanyar da ta dace. To bai kamata a baiwa jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC damar riƙe makamai don inganta ayyukansu ba. Hakan dai na kunshe ne cikin wani rubutaccen sako da ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC Joseph Ipia ya aike wa shugaban majalisar dattawa. Ipia ya bayyana cewa a yanzu haka ma Najeriya tana fama da mutane da dama masu riƙe makamai ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma hakan ya yi sanadiyar asarar rayuka a faɗin Najeriya. Ya yi bayanin cewa baiwa jami'an hukumar damar riƙe makamai zai kawo ƙarin matsaloli. Dan takarar ya kuma ƙara da cewa ƙasar nan ba ta buƙatar ƙarin hukumomi masu riƙe da makamai, amma tana buƙatar a faɗakar da al'ummarta wajen zama da juna cikin lumana. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Muhammad Isa a matsayin babban mataimaki na musamman kan harkokin masu buƙata ta musamman. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan kafafen yada labarai Ajuri Ngelale shine ya bayyana naɗin a yau a fadar gwamnati da ke Abuja. Ngelale ya bayyana cewa naɗin ya biyo bayan aniyar Tinubu na tabbatar da ganin an dama da kowane ɓangare na al'ummar ƙasar nan a shugabancinsa. Gwamnatin tarayya ta ga baikin furucin da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi, wanda ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu bai damu da wahalar da 'yan Najeriya ke ciki ba. Peter Obi ya yi wannan kalami ne kwana da ɗaya bayan da shugaban ƙasar ya saka hannu kan ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin bana na naira triliyan 2 da biliyan 17, inda Peter Obin ya wallafa wani sako a shafinsa na X da ke cewar shugaban ƙasar ya ki mai da hankalinsa kan abubuwan da ke buƙatar samun agajin gaggawa a ƙasar nan. Sai dai a martanin da gwamnatin tarayya ta mayar masa a yau ta hannun ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, ya ce ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin ba wanda ya shafi dukkanin al'ummar ƙasa ba ne, sai dai kawai ya ta'allaka ne kan magance wasu ƙalubale da ke addabar ƙasar nan a halin yanzu. Ministan gidaje da tsara birane Ahmad Dangiwa ya ce gwamnatin tarayya ba za ta lamunci rashin kammala gine-gine ba a faɗin ƙasar nan. Dangiwa, wanda ya bayyana hakan a yayin wata ziyarar ganin ayyuka da aka fara yi a shekarar 2019 wanda gwamnati da hukumominta suka samar a yau a Abuja, ya ce za a zakulo masu tsara taswirar gine-gine da masu aikin kwangila da ke kin kammala ayyukan da aka ba su. Ministan ya ce ba za a lamunci halin masu tsara taswirar gine-gine na yin watsi da ayyukan da aka ba su ba, inda kuma ya ba da shawarar cire dukkanin ciyayi da suka fito a cikin wuraren da ba a kammala aikinsu ba. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce har yanzu tsohon gwamnan jihar kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ubangidan shi ne. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau a Fatakwal da ke jihar Rivers a wani taron ɓangaren shari'a na jihar da aka gudanar na shekarar 2023 da shekarar 2024 wanda Wike ya halarta. Ya bayyana rikicin siyasa da ake fuskanta a jihar a kwanan nan a matsayin abin da ya wuce, inda ya buƙaci samun zaman lafiya a jihar da ke cike da albarkatun mai. Fubara ya bayyana cewa duk da dai ana fuskantar ƙalubale a jihar a yanzu, matsalolin siyasar da ake samu a jihar zai wuce kuma zai tabbatar da cika alkawuran da ya ɗaukar wa jihar. Majalisar Wakilai ta ba da umarnin gudanar da bincike a shiyoyi shida na ƙasar nan kan magungunan cutar zazzaɓin cizon sauro na bogi. Majalisar ta kuma buƙaci kwamitin majalisar kan cuta mai karya garkuwar jiki da TB da kuma zazzaɓin cizon sauro da su gudanar da bincike kuma su gabatar da rahoton a cikin makonni 4. Matakin na majalisar a yau ya biyo bayan wani ƙuduri na gaggawa da mambobin biyu daga jihohin Edo da Abia, Billy Osawaru da Osanwa Ibe, suka gabatar a majalisar a yayin zamanta na yau. A cewar mambobin, binciken zai baiwa kwamitin bayanai da za a yi amfani da su wajen sanin matakin da za a ɗauka don rage adadin mutuwar mutane da suke yin amfani da magungunan cutar zazzaɓin cizon sauro na bogi a nan Najeriya. To babban ofishin jakadancin ƙasar Canada a Najeriya ya bayyana cewar har yanzu ƙofar ba da biza ga 'yan Najeriya da ke muradin zuwa ƙasar ta ofishinta na Abuja da Legas a buɗe take.
Jami'in sadarwa na ofishin jakadancin Demilade Kosemani shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da rassan ofishin da ke Abuja da Legas suka fitar. Sanarwar ta biyo bayan tashin gobara da aka samu a wani ɓangare na ginin ofishin jakadancin da ke Abuja a ranar Litinin. Sanarwar ta ce har yanzu ana ci gaba da ba da biza ta neman zuwa ƙasar Kanada ga masu buƙata. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Karfe 6 da minti 13 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ba da umarnin tura bataliyar dakarun soji 3,300 domin daƙile ayyukan masu haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya, wanda ke haddasa wa ƙasar asarar dala miliyan 26. An yi wa shirin tura dakarun sojan da taken Operation Prosper, wanda ke da manufar tabbatar da doka sau da kafa. Dakarun sojin ƙasar haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda za su gabatar da sumaman ne tun daga watan jiya zuwa watan Afrilun sabuwar shekara ta 2024. Matakin ya biyo bayan tura irin wannan runduna a shekarar 2019 domin tarwatsa gungun masu aikata laifuka a yammacin gundumar Cape na ƙasar. Ƙasar ta bayyana cewar ayyukan masu haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya na haddasa mata salwantar biliyoyin kuɗin shiga da ya kamata ta samu ta ɓangaren zuba jari a kowace shekara. A sauran sassan duniya kuwa, kotun kolin ƙasar Amurka da ke zamanta a Minnesota ta yi watsi da yunkurin cire Donald Trump daga cikin zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a jihar da ke arewacin ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da kotun kolin jihar a ranar Laraba ta ce a shirye take ta saurari kararrakin da za a shigar a kan zaɓen shugaban kasa da za a gudanar a watan Nuwambar shekarar 2024, waɗanda za su kalubalanci cancantar Trump na tsayawa takara. Yunkurin shigar da kararrakin da zai hana Trump tsayawa takara suna hanya a jihohi daban-daban na ƙasar, a sakamakon zargin Trump da karya rantsuwar aiki da ya yi ta hanyar shiga zanga-zangar da magoya bayansa suka gudanar a Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka ranar 6 ga watan Janairu na shekarar 2021. Mai shari'a Natalie Hudson ta kotun ta yi watsi da yunkurin hana Trump shiga zaɓen fidda gwani.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kasar Saudiya ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninta da Najeriya ta ɓangaren sarrafa makamashi. Ministan makamashi na ƙasar Saudiya Abdulaziz bin Salman ne ya bayyana haka a yayin shirye-shiryen fara taron bunƙasa tattalin arziki tsakanin Saudiya da ƙasashen Afirka wanda aka yi a yau a birnin Riyadh. Masu ruwa da tsakiya ɓangaren mai da iskar gas sun tattauna kan halin da kasuwar man fetur take ciki a halin yanzu da kuma wasu bangarori da ke da nasaba da sarrafa makamashi. Shi ma a nasa jawabin, ministan kuɗi na ƙasar Saudiya Muhammad Al-Jadan ya ce asusun samar da ci gaba na ƙasar zai sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi guda biyu ta kimanin riyal biliyan 2, daidai da dala miliyan 533, a tsakanin ƙasar da kuma ƙasashen Afirka. Wannan sanarwa na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya isa birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, wanda zai fara kankama daga gobe Juma'a 10 ga watan da muke ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon kafa ta Afirka CAF ta ce za ta fara sayar da tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a ƙasar Cote d'Ivoire ranar Asabar 11 ga watan Nuwamba ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwar intanet. Wata sanarwa da aka fitar a shafin intanet na hukumar ta CAF da yammacin yau ya ce ɗaukar sabon matakin na nufin jawo hankalin masu sha'awar kallon ƙwallon kafa a faɗin nahiyar da ma duniya baki ɗaya domin zuwa kallon gasar.
Hukumar ƙwallon kula da harkokin ƙwallon ƙafar Afirka, CAF, ta ƙara da cewar matakin zai baiwa magoya bayan harkokin wasanni damar samun tikitin shiga gasar da za a yi a ranar 13 ga watan Janairu zuwa 11 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 cikin sauƙi ba tare da fuskantar wata wahala ba. A wani labarin kuwa, za a buga kwantan wasan gasar League mai daraja ta ɗaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille da Lyon a ranar 6 ga watan gobe, kamar yadda hukumar da ke shirya gasar ta Faransa ta bayyana a yau Alhamis. An dai sanar da lokacin da za a buga wasan, amma ba a faɗi wurin da za a fafata wasan ba, lamarin da ya ƙara ɗaga hankalin magoya bayan ƙungiyoyin guda biyu. Tun da farko an soke gudanar da wasan da aka shirya yi a ranar 29 ga watan jiya, 'yan sa'o'i kafin a yi wa motar bas ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ruwan duwatsu, wanda hakan ya sa aka jiwa mai horaswa Fabio Grosso ciwuka. To sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ta ce za ta ƙalubalanci wannan mataki da aka ɗauka a yau ɗin nan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Gaya da ke nan Kano da Katsina sai Dutse da ke jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 35 zuwa 36. Yanayi a Oka na jihar Anambra sai Enugu za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 da 32. Yayin da Apapa na jihar Legas zai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Lome na ƙasar Togo zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, sai Duwala na ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin ruwa akan ma'aunin Celsius 31.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 9 ga watan Nuwamba shekara ta 1963, wani ibtila'i na biyu ya faru a Japan. Mahaƙar ma'adanan gwal ta Mike ta fuskanci wata babbar fashewa da ta yi sanadin mutuwar sama da mutane 400 a lokaci guda. Wani hatsarin jirgin ƙasa guda uku ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 150. An kiyasta cewa sama da mutane 600 ne suka rasa rayukansu a sakamakon waɗannan tagwayen ibtila'i. A ƙarshe, a irin wannan rana 9 ga watan Nuwamba a shekarar 2005, wasu 'yan ƙunar baƙin wake uku suka kai hare-hare a lokaci guda kenan kan wasu otal uku a birnin Amman na ƙasar Jordan, inda suka kashe mutane 60 da tare kuma da jikkata wasu mutane kenan da dama. Sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa matafiya sun rasa tudun dafawa bayan da ƙungiyar ƙwadago ta rufe ƙofar shiga filin jirgin sama Abuja, a yayin da gwamnatin tarayya ta yi Allah wadai da matakin da 'yan ƙwadagon suka ɗauka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta soma rarraba muhimman kayayyakin zaɓen gwamnan jihar Imo. Majalisar Wakilai za ta yi bincike kan magungunan zazzaɓin cizon sauro na bogi da ake amfani da su a ƙasar nan. A ƙetare kuwa, an ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka za ta ƙaddamar da siyar da tikitin ƙwallon gasar cin kofin Afirka ta hanyar amfani da sadarwar intanet. A cibiyar da ke bayar da lambar yabo ga ma'aikatan rediyo a Najeriya ta tsawaita damar kaɗa ƙuri'a ga ƙwararru masu karanta labarai da za a karrama a bana. Jamila Siyoji Adam ta nan Arewa Rediyo na cikin masu takarar neman samun wannan lambar karramawa ta shekarar 2023. A ziyarci shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin duba adireshin da ke ba da damar dangwala ƙuri'ar.
Karin maganar mu a yau cewa yake yi masu abin ne da abin su, ɗan kura da kallabin kitse. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Ƙaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara. Bashir Sarki ya sada da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.